Kai Sadiq Sani Sadiq, ɗan tani kiwon kare, shawara nake so zan baka. Ko da yake ma ba shawara ba ce, gargaɗinka nake so zan yi. Waɗanda suka biya ka, ka zo ka yi musu talla, ka ɓata mana jam'iyyarmu ta APC ko? To wallahi tallan turmi ka ɗauko. Don haka wallahi wannan kuɗin da ka karɓa za ka yi musu talla, ka ɓata jam'iyyarmu ta APC, wallahi kai maza ka mayan musu da kuɗinsu. Me yasa na ce ka mayan musu da kuɗinsu? Zan ƙara gaya ma. Ka san waye Tinubu? Zan ƙara gaya ma, takalmin Tinubu wallahi ya fi su. Domin me na ce takalmin Tinubu ya fi su? Domin kai ka riga ka sani, sanin kanka ne. Ƙwace alewa a hannun yaro. Me kake ga zato kuma me kake gani? Kuma har da kake shiga cikin hurumin Ubangiji, har da cewa wallahi ba za a zaɓe shi ba kuma ba zai ci ba. Ka manta da cewa Allah shi ne yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya ƙwace ga wanda ya so. Hurumin Ubangiji ne wannan. Na san cewa da akwai tauhidi, an je an samu islamiyya ko ƙaƙa ne, an san ƙawa'idi da ahlari da ishimawi da risala da arsali da baɗini da sarmagandi da Ibn Majah da ƙira'atul musawwara. Wannan zancen ba zai fito daga bakinka ba. Ka bani mamaki. Kawai ka gaya mana cewa yanzu abubuwa duk sun cakuɗe, ka dabarbarce saboda abin da za ka ba wa ɗan kwikwiyo. Don haka ka gaya mana, kiwon kare. Bayan haka kuma ina so in ƙara gaya maka wani abu wanda baka san shi ba yanzu, ka buɗe kunnenka. Ka gan mu nan APC za mu yi, Tinubu za mu yi, ranka ta kaf. Da tun daga dangina gabaki ɗaya su ranka ta kaf, kowa da masoyana. Yawwa. Ko ba ka ji? Kuma ina so har kullum zan ci gaba da gaya maka, har kai gargaɗin nan da nake gaya maka cewar idan ka ga wani abu da zai cutar da kai, ka yi bayani. Ko a unguwarku ko a inda kake, da ka ga wani abu da zai cutar da al'umma, maza maza ka je ka yi bayani. Saƙon NSA ne, National Security Advisor, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, ya ce al'umma a kiyaye, a kula da kyau, in an ga abin da zai cutar a yi bayani. Police station mafi kusa inda za a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Ɗantani. Kai, Ɗantani kiwon kare, ha ha yare.